Hi there, my name is Umar from UMB2. You are all welcome. Idan mai sauraro bai manta ba, ina tunanin bai manta inda muka tsaya ba bidiyon mu na uku. Yawa, mun tsaya ne inda muka yi bayani akan cewa web development tana amfani da languages da yawa, amma mu za mu ba da ƙarfi ne akan guda uku. HTML being the first one, CSS da JavaScript. Za mu riƙa amfani da su. Sannan kuma insha Allah za mu buɗe first website namu. Yes, our first website za mu sauke shi, za mu buɗe shi a cikin wayanmu. Ina fata mai sauraro zai bi mu duk abin da na yi shi ma ya ƙoƙarin yi. Sannan kuma muna planning na buɗe wani blog haka, wanda idan mun yi wani rubutu, mun rubuta wani code, in yayi yawa za mu iya zuwa mu pasting a can. Idan kana gani ba za ka iya typing ba, sai ka yi copy nashi kai ma sai ka sa a cikin browser ka, a cikin editor naka. So you are all highly welcome. Yau za mu yi magana ne game da HTML editor ko kuma JavaScript editors, duka dai abu ɗaya ne, an gane? To wannan yana bayani ne game da applications da za ka iya amfani da su wajen rubuta wato su waɗannan coding ɗin. Kun ga za mu yi coding ne, coding kuma computer code ne, ko ba haka ba? To ina ne za mu je mu rubuta shi? Shin sai mun shiga cikin intanet ne za mu rubuta shi? Tambaya ne, an gane ko? Ko kuma a'a, shin kawai za mu shiga waya ne mu shigo cikin message kawai sai mu fara typing nashi? Kun ga ba haka yake ba, an gane ko? So abin da za mu yi shine, shi dama su waɗannan languages ɗin suna da wasu applications wanda a cikinsu ne ake creating files ɗin, an gane ko? Ni kuma a yanzu zan muku recommending wasu files ɗin. Da farko akwai Webmaster, kamar yadda ake ganin shi a nan. Shi yana da daɗin amfani wajen rubuta coding, be it HTML, CSS ko kuma duk wani language da ka sani. Yawwa, zai taimaka maka sosai wajen rubutu. Har da su shortcut ga su a nan wurin, wanda dama kowane language yana da symbols da ake amfani da shi, an gane ko? Kamar HTML yana amfani da waɗannan symbol ɗin, bracket guda biyu waɗannan, yana amfani da slash, yana amfani da equality sign, yana amfani da wannan. Sannan kuma idan ba na manta ba yana amfani da wannan, yana kuma amfani da, yes, yana amfani da wannan, an gane ko? To haka ne. Shi kuma CSS yana amfani da wannan, yana amfani da wannan, yana amfani da wannan, yana amfani da wannan da wannan, sannan kuma yana amfani da wannan da wannan, yana kuma har yanzu amfani da wannan, an gane ko? Duka a cikin languages ɗin kenan fa idan mun zo muna amfani da shi. Waɗannan su ne ake kira mene? Wannan symbols ne da ake amfani da su. Na sama mun ce na menene? Mun ce na HTML. So kada mai sauraro ya manta da sunan. Wannan symbols ne da ake amfani da shi wajen rubuta HTML, na ƙasan kuma wajen rubuta CSS, an gane ko? Idan ka zo kuma za ka yi JavaScript, shi ma dai har ila yau yana amfani da wannan da wannan, yana amfani da wannan da wannan, yana amfani da plus sign, yana amfani da plus sign, yana amfani da wannan, sannan kuma yana amfani da equality sign, an gane ko? Yawwa, waɗannan waɗansu ne daga cikin symbols, ana kiransu, baran ce smileys ba, waɗannan symbols ne wanda shi JavaScript yake amfani da shi kenan, an gane ko? So kar ku manta maganar mu akan editors ne. Waɗannan kuma su ne editors ɗin, an gane ko? Wannan HTML editor ne, sunan shi Webmaster Lite. So yana da kyau mai sauraro ya downloading wannan, saboda za ka riƙa biyo mu. So duk abin da muka yi typing, kai ma za ka yi typing. Za mu riƙa yin bayani kana saurara. So idan baka downloading Webmaster Lite ba, Akwai wani software, gashi kamar yadda ake ganin shi a nan, sunan shi Droid Edit. Shi ma kusan amfanin shi ɗaya ne da wancan. Za ka yi amfani da shi wajen typing code naka. Baya ga wannan kuma za ka iya amfani da Coda code editor, gashi nan. Shi ma gaskiya yana da kyau. Ina ga ma da shi zan riƙa yin amfani a nan saboda wasu dalilai. So ina ga da shi za mu riƙa amfani. So a nan wurin na yi typing "search for my videos in YouTube" kamar yadda aka gani, sai na saving nashi a cikin wayana, ko ba haka ba? Sunan shi kamar yadda ake gani a nan, untitled.txt. Txt a nan shi ake kira file extension. Duk wani file da ka haɗa dole ne ya zamto yana da file extension. Kamar na music, zaka ga sunan shi yana ƙarewa da MP3, na video yana ƙarewa da MP4 ko kuma MKV ko kuma VOB, irin waɗannan abubuwan. Na hoto JPG, shi kuma na rubutu yana ƙarewa da TXT, ko ba haka ba? To amfanin extension ɗin shine duk wani file ɗin da ka creating da mai extension na TXT, to duk inda ka kai wannan file na TXT, idan ka yi ƙoƙarin buɗe shi, ba zai buɗu a komai ba sai a TXT editor, sai a cikin wani application wanda yana iya buɗe TXT document. An gane ko? To shi ma haka, duk wani HTML file ko JavaScript ko CSS baya buɗuwa sai a cikin browsers namu. Kada ku manta, web development languages ne da yake zama wato mai magana da browsers naku. An gane ko? Yanzu misali wannan document da na saving mai suna untitled.txt, in ka shigo cikin wayanka zaka gan shi, ko ba haka ba? Gashi nan kamar yadda mai sauraro ke gani, .txt. To yanzu mu gwada buɗe shi. Open with number one HTML viewer, number two Coda, Webmaster Lite, Droid Edit, Chrome, PHX browser da kuma UC Text Viewer. Duk waɗannan daga gansu a nan yana nuna cewa za su iya buɗe TXT file kenan. An gane ko? Amma da hoto ne ka taɓa, zai buɗu a gallery ne. In kuma zai tambaye ka wasu a photo viewers ko kuma in ce photo applications, zai lista maka sunayensu ne, amma ba zai kawo maka HTML ba, saboda shi HTML editor baya editing hoto. Ban san ko mai sauraro ya gane wannan ba. Sannan na abu na biyu kuma, ka iya amfani da file manager ka sosai, ka san yadda directory yake. An gane ko? Idan ka zo nan internal storage, an gane ko, ga wani folder mai suna Android, sai ka shiga. To idan ka duba a saman nan wurin, ka gani daga home ne nan muka shigo internal, muka shigo Android, shi yasa ya jera shi a haka. An gane ko? To idan muna son mu rubuta shi haka a rubuce, kun san yadda za mu yi? Ya za mu yi? Kada ku manta, shi wannan sabbin Android ne. Internal storage yana zuwa da wani suna haka, emulated, amma kada mai sauraro ya damu, za mu yi bayani game da wannan insha Allah a next video mu. Kada ku manta ku shirya fa ku downloading HTML editors naku, saboda insha Allah next video za mu fara yin coding, za mu fara yin website namu a cikin wayanmu. Sai kun biyo mu. You are highly welcome. Thank you. Sai mun sake haɗuwa.